Rahim. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa mutanen Najeriya, sauran jama'a, shugabanni, malamai da sauran talakawan ƙasa, muna so za mu jawo hankalinmu gaba ɗaya domin kowa akwai irin gudunmawar da zai bayar. Shugabanni akwai irin gudunmawar da za su bayar dangane da halin rayuwa da muke ciki. Sannan malamai, tun daga malaman addinin musulunci zuwa ga fastoci, kowa yana da abin da zai iya bayarwa gudunmawa domin wannan ƙasa tamu mu samu rayuwa mai kyau, mu samu ci gaba. Sannan su kansu talakawa suna da wato gudunmawar da za su bayar dangane da wannan rayuwa tamu, yadda za mu gyara rayuwarmu mu samu ci gaba ta kowane ɓangare. Saboda haka kowa akwai irin gudunmawar da zai bayar, da wanda yake da addini da wanda bai da addini, kowa yana da rai, kuma kowa yana buƙatar ya ci, kowa yana buƙatar ya sha, kowa yana da buƙatar gurin kwana, ko dai ya samu wurin kwana mai kyau ko da mara kyau ne dai yana buƙatar wurin kwana. Kuma abinci, ko ka samu mai kyau ko ka samu mara kyau, tabbas kana da buƙatar dai za ka ci abinci. Saboda haka abubuwan suna nan kashi daban-daban, amma za mu ɗan yi magana a taƙaice akan abin da ya shafi shugabanci. Idan muka lura da wannan ƙasa tamu Najeriya, mun yi shugabanni iri daban-daban waɗanda wasu sun kyautata wa mutanen ƙasa, sun kyautata wa talakawa, wasu kuma sun yi ba yabo ba fallasa, wasu kuma suna jagoranci kowa yana kuka da su. Saboda haka muna so mu jawo hankalin 'yan uwa. Mu a matsayinmu na masu shugabannin addini, dole ne mu yi tunani akan abin da ya shafi addini. Wata rana akwai wani sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ake ce masa Abu Zarri. Abu Zarri nan mutum ne sahabin Annabi ne, mutum ne mai imani, mutum ne mai aiki na ƙwarai, mutum ne mai kyakkyawar zuciya. Ya zo ya sami Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ya Rasulallah, ina so ka bani wani ɓangare na shugabanci wanda Allah ya baka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dafa kafaɗar Abu Zarri, ya ce, ya kai Abu Zarri, anta da'ifun, kai mutum ne mai rauni, kuma ina so maka abin da nake so wa kaina. Haka Annabi ya gaya masa, ina so maka abin da nake so wa kaina. Ya ce shugabanci zai zama kasara ne da nadama ranar tashin kiyama. Saboda haka ko da shugabancin mutane biyu, ko da shugabancin marayu, bai kamata ka karɓa ba, saboda kai mutum ne mai rauni. Ranar tashin kiyama kuma duk wanda aka danka wa shugabanci, to sai Allah ya tambaye shi tsarin da ya shugabanci mutane da yadda ya shugabanci bayan Allah, sai Allah ya tsaye da shi ya tambaye shi. Wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum shugaba ne, zai zo a gaban Allah a ɗaure, an sa sarƙa, an ɗaure hannayensa, haka za a kawo shi gaban Ubangiji mai tsarki da ɗaukaka. Babu abin da zai sa a kunce shi sai adalcinsa. Saboda haka kowanne ɗan adam akwai rawan da zai taka, amma babu abin da yake da tsanani kama akan shugaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, bayan an baka shugabanci na ƙasa gaba ɗaya, ko na local government ko na state, sannan ba ma wannan ba, idan muka koma baya, hatta alƙalai wanda ake danƙa musu shugabanci na shari'a, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙalai guda uku ne, qadiyani fin nar wa qadi fil janna. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce alƙalai guda uku ne, guda biyu suna wuta, guda ɗaya ne ɗan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce guda biyu da suke wutan nan, ɗaya yana da ilimin shari'a amma baya aiki da iliminsa, yana aiki da son zuciya. Manzo Allah ya ce ɗan wuta ne. Na biyu alƙali ne jahili, bai san shari'ar ba, abin da ya ga dama yake yankewa. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan wuta ne. Wani alƙali ne zai shiga aljanna? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ilimin shari'a kuma na yana yin ta yadda shari'ar yadda Allah ya ce. To wannan ɗan aljanna ne gobe kiyama. Saboda haka muna da matsaloli a ƙasa, yanayin rayuwa ga yadda muke.
Idan muka dubi ƙasar nan da kamfanonin da suke Najeriya, musamman Najeriyar mu ta Arewa, Allah ɗaya ya san yawansu. Muna da masaka wanda da mutanen Ghana a Najeriya, in ka je Nijar ko Ghana, zanin Najeriya ne ya fi farin jini a ƙasarsu. Muna da masaka babba a Kaduna, muna da masaka a Kano, amma yau an wayi gari da gwamnoninmu, da 'yan majalisarmu, da sanatocinmu, da kowa ya sa ƙafa ya take duk abin da ake buƙata na ci gaban ƙasa. Alhali kuma Allah ya danƙa musu shugabancin wannan ƙasa a hannunsu. To dangane da abubuwan da muka faɗa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Abazarri, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana akan alƙalai, to fa dole ne shugabanninmu su canza tafiya. Wato Hausawa suka ce idan kiɗa ya canza, rawa ma sai ya canza. Duk wani mutum a nan ƙasar in ya tashi zai magana, zai yabi Sardauna, zai yabi Aminu Kano, zai yabi Tafawa Ɓalewa, musamman mu 'yan Arewa. Saboda menene? Saboda sun yi shugabanci akan gaskiya, ba su so kansu ba. Da idonmu ne da hankalinmu suka yi shugabanci, amma lokacin da suka yi shugabanci ba mu kai jefa ƙuri'a ba. Amma yau an waye gari ko wanda aka haife shi shekararsa bai wuce 10 ko 20 ba, za ka ji yana karanta maka tarihin Sardauna da tarihin Tafawa Ɓalewa. Don shi Aminu Kano bai riƙe komai ba a ƙasar nan. Amma kuma ta hanyar Aminu Kano aka shigo da wata mota da ake kiranta Beetle. Aminu Kano ne ya fara kawo ta ƙasar nan. Saboda haka duk wanda yake zai sai Beetle, Aminu Kano yana da kamisho a ciki. Saboda shi ya fara kawo ta ƙasar nan wannan kamfani. To sun shugabanci bisa ga tsari da son ƙasa ba son kai ba. Amma abin baƙin ciki, abin mamaki, waɗanda suka ɗauki nauyinsu suka sa su a soja, suka ɗauki nauyinsu suka sa su a aikin gwamnati, suka ɗauki nauyinsu wajen karatunsu, kyautuwa da komai, yau an waye gari su suke riƙe da ƙasar. Allah bai karɓi rayuwarsu ba, amma sun juya tunanin ɗan adam. Yanzu abin da suke so kawai kansu kawai suke so, ba ƙasar ba. Saboda haka za mu yi magana akan duk kowane ɓangare da na ambata, amma shugabanni su ne jagora. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa dukkan ku fa makiyaya ne. Kowa Allah ya ba shi kiwo, hatta mace a gidan mijinta Allah ya ba ta kiwon dukiyar mijinta. Mutum da ‘ya'yansa da matansa Allah ya ba shi kiwon ‘ya'yansa da matansa. Idan ya kuskura ya yi zalunci a cikinsu, sai Allah ya kama shi da laifi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a majalisa, sai wani ya ɗauko ɗansa ya zo da shi gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauko da raƙuma. Wani ruwaya an ce raƙuma 10 ne ya zo da su gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya Rasulallah, ina so ka yi shaida wannan ɗan nawa da waɗannan raƙuma na ba shi kyauta, ko da na mutu ba sa cikin gado. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya ce, kana da wasu ‘ya'ya banda shi? Ya ce, eh, ina da su. Su ma ka ba su irin wannan kyauta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a ban ba su ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hankalinsa ya tashi, idonsa ya kaɗa, ya jajawur, ya ce, atal'abuna bi kitabillahi wa ana baina azharikum? Ya za ku dinga wasa da littafin Allah tun ban mutu ba? Fa'adilu baina auladikum, ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku. Saboda haka manzo Allah ba zai wannan shaida ba, don babu adalci. To tsakanin 'ya'yanka an ce kai adalci, ina ga a tsakanin al'umma na ƙasa. Wata rana Umar bin Khattab ya hau mimbar yana huɗuba, shugaba ne, wajen adalci ana kawo misali da shi. An je yaƙi, da aka zo aka raba ganima, ya dudduna na riguna da aka raba bai kai Umar bin Khattab ya ɗinka riga da shi ba. Sai ya roƙi ɗansa Abdullahi ya ba shi rabonsa ya haɗa da nasa ya ɗinka riga. Shikenan Abdullahi ya ba shi yadinsa, sai ya haɗa da nasa, sai ya ɗinka rigar da za ta ishe shi. Sai ya zo ya hau mimbar yana huɗu ba ranar Juma'a, yana cewa isma'u wa ati'u, ku ji abin da zan gaya muku, ku yi biyayya, ku bi manzon Allah, ku yi wa shugabanni da'a. Wani ya miƙe a masallaci ya ce ba za mu bi ba.
Me dalili? Ya ce ai riguna yadin da aka raba mana bai kai mu ɗinka raguna ba, kai ina ka samu yadin da ka ɗinka riga? Umar bin Khattab yana kan huɗu ba sai ya dakata ya ce ina Abdullahi. Abdullahi ɗansa ya tashi a masallaci ya ce yi musu bayani. Ya ce yadina ne Umar bin Khattabi babana ya roƙe ni in bashi ya haɗa da nasa ya ɗinka wannan riga. Umar bin Khattab ya ce kun ji bayani? Ya suka ce yanzu kan za mu ji, za mu yi ma biyayya. Ashe wato idan har mutanen ƙasa shugabanni ba sa yin adalci a cikin mutanen ƙasa, to lalle talakawa suna da bakin magana. Tunda Umar bin Khattabi da ya yi wannan akan ba a sanya aka ya samu doguwar riga ba, ga bayani da ya fito aka ce ba za a yi masa da'a ba, ba za a yi masa biyayya ba, sai da Abdullahi ɗansa ya tashi ya bayani. Yau an waye gari in kana shugaban ƙasa matarka ma shugabar ƙasa ce, in kana shugaban ƙasa ‘ya'yanka ma shugabannin ƙasa ne, abinda suka ga dama za su yi da dukiyar jama'a. To amma Abu Zarri yana cewa ausani khalili, masoyina ya min wasiya akan na tsare haƙoƙi, kar kuma na yi zalunci, kar na yadda na karɓi shugabanci ko da na mutum biyu ne, domin ina da rauni. Haka masoyina ya mun nasiha, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yau an waye gari, sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shugabanci duk wanda ya nema kar ku bashi, wanda ya ce baya so shi za ku nema ku baiwa. To yau an waye gari mutum da kuɗinsa zai nemi shugabanci, ya kashe kuɗi ya nemi shugabancin ba don ya yi wa al'umma adalci ba, don ya ɗaure kansa ya tafi wuta da ƙafarsa. Mutane sun ɗauka, wasu suna ganin idan aka yi rayuwa a wannan duniya shi kenan in an mutu babu hisabi, mutum ya yi abin da ya ga dama ya tafi, ko ya shiga wuta ko ya shiga aljanna, shi ba ruwansa. To ya zama wajibi a kanmu. Zan dawo akan maganar malamai. Malamai suna da aiki. Dalili ku shine kowace gwamnati tana takama da malamai. Kowace gwamnati, in addinin Kirista ne kake bi, kana da fastocinka. Idan addinin Musulunci kake bi, kana da malamanka. Malaman nan ba wai wanda za ka ajiye suna ma roƙon Allah ba, wanda za su gaya maka gaskiya a cikin shugabancin da Allah ya baka, su gaya ma gaskiya. To in malamai ba su zama masu faɗan gaskiya ba, su ma suka zama masu kwaɗayi, a toshe bakinsu da kuɗaɗe, su hau su zauna, su ne ba maganan faɗan gaskiya tsakaninsu da shugabanni, to su kwana da sanin Allah babu ruwansa da malantarka. Wallahi tallahi in baka faɗi gaskiya ba ranar tashin kiyama, wallahi kai da Allah, annabawa ma suna nafsi nafsi. Annabawa za a je wajensu su roƙi Ubangiji ya cece mu. Kowanne tun daga kan Annabi Adamu, billahi lazi kowanne annabi yana nafsi nafsi, ta kansa yake yi. Ku duba ku ga Annabi Adamu fa ba laifin da yayi, cewa aka ce kar ya ci 'ya'yan itaciyan nan, ya je ya ci da shi da matarsa. Lokacin da za a je wajensa neman ya cuci mutane a wurin Ubangiji, ya ce ni da aka sa ni hana ni can itaciya na je na ci. Wani ba shine laifinsa, shine kawai. To malamai ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi in malami bai ji tsoron Allah ba, zai ji kunya a gaban Ubangiji ranar tashin alkiyama. Kun ga duniyan nan, shi yasa kullum muke yabon Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Ubangiji Allah ya ji kanshi da rahama. Babu wani gwamnatin da za ta zo wanda ba zai gaya mata gaskiya ba. Baya buƙatan komai a wurinka, in ma dukiya ka kawo masa, kana zaune zai rabar da dukiyar, ko gidansa ba zai shiga da ita ba. Saboda haka bayan da za a yi malami bai faɗi gaskiya ba ya zauna a matsayinsa na mai daraja a tsakanin malamai ko a tsakanin al'umman ƙasa. Don haka muna jawo hankali 'yan uwa, musamman almajirai wanda suka kai matsayin da za su gaya wa shugabanni, to wallahi tallahi wajibi ne su gaya musu. Kuma duk wanda zai gaya musu gaskiya, ko sun ki ko sun so, daga baya sai sun yabe shi. Ita gaskiyan nan ba ta ɓuya. Don haka muna fata wannan ƙasa tamu Najeriya, muna roƙon Ubangiji mai tsarki da ɗaukaka ya mana jagoranci mai kyau, waɗanda suke da hannunsu ake cutar mutanen ƙasar nan, ake fashi da makami, ake kinnafi, ake komai da hannunsu da saninsu. Saboda haka muna roƙon 'yan uwa da Allah a tsaya tsakani da Allah. Mu ba mu ce a yi zanga-zanga ba, a musulunci ba a zanga-zanga, amma ana da dama a fito a nemi haƙƙi, kamar yanda wannan sahabin ya ce wa Sayyidina Umar wala sam'a wala da'a, Bara mu ji abin da ka faɗa kuma ba za mu ma biyayya ba, sai ka mana bayani ya kai ka samu wannan doguwar riga da ka ɗinka. Kaga gaskiya ne ya faɗa. Kuma Umar bin Khattabi a matsayinsa na shugaba bai ce don me ni a matsayina za ka mun wannan tambaya, sai ya ce ina Abdullahi, tashi ka musu bayani. Saboda haka wannan shine muke jan hankalin 'yan uwa, malamai su tsaya su faɗi gaskiya, shugabanni su yi adalci kamar Allah mai tsarki ya ɗora musu. Mu wajibi ne mu yi musu biyayya, wajibi ne mu musu addu'a, domin Ahmad ibn Hanbal yana cewa da yana da wata addu'ar da in yayi Allah zai karɓa, ya ce to shugabansa zai yi wa. Domin in shugaba ya shiryu ya zama mutumin kirki, to ƙasa za ta yi kyau, za ta gyaru. Saboda haka muna jan hankalin 'yan uwa musulmi mu yawaita addu'o'i a wannan ƙasa tamu Najeriya, mu koma zuwa ga Allah kamar yadda Allah mai tsarki da ɗaukaka ya faɗa a cikin littafinsa, fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yamdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sai Allah ya ce malakum la tarjuna lillahi wa qara. Me yasa ba za ku koma zuwa ga Ubangiji ba in abubuwa suka ruɗe, suka kwaɓe, suka yamutse? To ku koma zuwa ga Allah, ku yawaita istighfari, ku rage ayyukan zunubai da kuke aikatawa. Kowa ya fi kowa sanin kansa. Saboda haka in kana saba ma Allah ka sani, ka gyara abubuwan da kake yi, Allah sai ya taimake mu, ya ba mu rayuwa mai kyau, ya ba mu damuna mai albarka, ya ba mu shugabanni na ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.